Abin da ya kamata mu tsayu a kai bayan azumin watan Ramadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadunmu baki ɗaya da muka yi a cikin watan Ramadan da kuma sauran kwanaki da ya rage mana. A lallai Ramadan wata ne mai albarka, kuma makaranta ce da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara wa al'umma domin su yi ilimi a cikinta. Ɗabi'ar makaranta da yadda aka santa shine, wato za a yi karatu wani zango na lokaci, sannan kuma za a yi jarabawa daga ƙarshen wannan zango. Ramadan ita ce makarantar rayuwa, zango na karatu a cikinta. Bayan Ramadan ya wuce da kwana ɗaya ake fara yin jarabawa. Shine abin da za ka ɗauka. Za ka ɗauka cewa ana gama Ramadan an fara shiga jarabawa ta cikin wannan abin da ka aikata a cikin watan Ramadan. To saboda haka ya zama wajibi gare mu mu fahimci cewa lallai dolen doliya mutum sai ya mai da hankali a cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi domin ya yi a rayuwarsa, ba kawai ya zauna yana yin abubuwan da ba su Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa ba. A Ramadan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi wata mai albarka, domin a cikinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ababe guda uku a cikin hadisin Abu Huraira wanda al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. A wata ruwayar ta Abu Hurairan har wa yau yake cewa man sama Ramadan, da lafazin sama, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. A ruwayar Bukhari sai ya ƙara da cewa wa man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Abin nufi, wanda yayi tsayuwar watan Ramadan, ya tsaya a cikin kwanakin watan Ramadan yana mai imani kuma yayi hakan ne domin ya samu ladan Allah ta'ala, to Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta masa zunubinsa na abin da ya aikata baki ɗaya. Haka kuma wanda ya wato ainihin yi tsayuwa ta Lailatul Qadri, wanda shi ma dare ne da Allah Maɗaukakin sarki mai albarka kuma a cikin watan Ramadan yake, to Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawarin zai gafarta masa zunubinsa na abin da ya gabata. To babban abin da ya kamata al'umma a kula da shi shine alamar karɓuwar aikinka, alamar ɗaurewarka bayan Ramadan. Magabata sukan faɗi cewa idan mutum ya aikata kyakkyawan aiki, ana gane aikin nasa ya karɓu a gurin Allah ne daga sanda wato ainihin bayan wannan aikin aka ga ya saɓi ya ci gaba da aikatawa. Amma daga lokacin da aka ga ya yadda wannan aikin da ya aikata, to alama ce cewa abin da ya aikata a cikin wannan ibadar Allah bai karɓa ba. Saboda haka wanda aka ga ya zarce da yin azumi, da yin ƙiyamun laili, da yin sadaka, da kyauta, da biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki, da taimakon gajiyayyu bayan Ramadan, wannan alama ce cewa me Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa masa ibadunsa wa'inda ya a cikin watan Ramadan. Ba kamar yadda al'umma muke yi ba a yanzu, sai ka ga cewa masallaci ya cika da mutane, musamman sallar asuba, sai ka ga ya cika sosai da mutane a cikin watan Ramadan, la'alla saboda kowa ya yi sahur. Amma daga lokacin da Ramadan ya wuce, ranar sallah sai ka fito masallaci ka sha mamaki. Dattijan da suke zama dai a gaba su kaɗai za ka samu, ba za ka samu wasu ba. To wannan kaga arun alaina, wato aibu ne gare mu musamman matasa, mu gano cewa Allah Maɗaukakin sarki ya halice mu ne domin mu bauta masa. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mana, su bauta mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. Shi yasa Muhammad ibn Abdul Wahhab yake cewa wa ma'ana ya'buduna yuwahhiduni.
A cikin littafinsa Usulus Salasa ya ce abin da ake nufi da su bauta min shine su kaɗaita ni. Kaga duk wanda ya bauta wa Allah a cikin watan Ramadan, kuma bayan watan Ramadan sai ya daina bautar Allah, kenan bai kaɗaita shi ba. Idan muka koma za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Mu'minun da zai kawo siffofin muminai, bai kawo su zuwa zamanan ma'adud ba, bai kawo ibadar tasa a matsayin wato wani ɗan lokaci takaitacce ba. Sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wato muminai sun rabauta. Su waye muminai? Waɗanda a cikin sallar suke yin ta da kushu'i da tsoron Allah. Kaga bai ce wato masu yin kushu'i a cikin Ramadan masu daina kushu'i a wajen Ramadan ba, sai ce a cikin Ramadan, wato a gabaki ɗayan rayuwarsu suna yin me? Suna yin kushu'i. Haka ya ci gaba da jerowa, wallazina hum lizzakati fa'ilun, wallazina hum 'alal lagwi mu'ridun, har zuwa ƙarshen inda Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta su. Duka ya siffanta su ne da siffa gamammiya, ba siffa ta iya Ramadan ba. Domin da yawa daga cikin al'umma akan samu ubbadu Ramadan, abin da malamai suke cewa masu bautar watan Ramadan. A cikin Ramadan za a kaɗaita Allah, za a kula da zumunci, za a yi sallah tsayuwar dare, za a yi azumi, za a taimaki juna, za a taimaki ‘yan uwa. Amma da Ramadana ya wuce sai a manta da wa'annan abubuwa. To kaga wannan alama ce ta cewa mutum ba dan Allah ya wa'ancan ibadun ba. Idan dai har mutum ya yi domin Allah, to ba za ka same shi kuma ya saɓe, ya ciru daga cikin wa'annan abubuwan ba. Sai ka same shi tsayayye, tabbatacce a cikin waɗannan wato ainihin ayyuka. Ɗa'a ta Allah Maɗaukakin sarki, yi wa Allah ɗa'a a cikin ibada shine dawwama a cikin wannan aikin. Shi yasa ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa wato ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwar aiki a gurin Allah Maɗaukakin sarki shine wanda aka dawwama ana aikata shi ko mun ƙanƙantarsa. Ko mun ƙanƙantarsa. Ka ɗauki ɗan ƙarami misali, ka ce za ka ringa sallah raka'a biyu kullum ba fashi, ya fi soyuwa a gurin Allah akan wanda zai ce zai tashi sau ɗaya a daddare ya yi sallah raka'a 1000. Allah ya fi son wancan wanda ya yi raka'a ɗayan ko raka'a biyu a kullum da kullum. To ka ɗauki koyaya kana yi ya fi soyuwa a gurin Allah fiye da ka ce za ka yi lokaci ɗaya ka tara da yawa. Mun sani Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana cewa watan Ramadan wata ne mai albarka, wata ne mai girma, wanda ake siffanta kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar iska wadda take gami duk duniya. Ba za ta yi wa kafiri ruwa ba, za ta yi wa musulmi wato ainihin ruwa ba, kowa yana samu. To sai ga al'umma sun siffantu da wannan siffar a cikin watan Ramadan. Amma ana motsawa daga Ramadan sai kowa ya kame hannunsa. Ba za ka fito kaga ana raban abinci a can gurin ba, ba za ka fito kaga ana wancan ya sai fiye ruwan leda yana raba al'umma ba, ba za ka fito kaga wancan ya sai dabino yana ba dan uwansa ba. Wanda wannan ba taimakon da ake yi ko da yaushe, ba a ce sai iya Ramadan ba, kullum ana so mutum ya ringa aikata shi. Idan ka takaita shi a cikin Ramadan, to sai ya zamanto wato ainihin Ramadan ɗin da ya fita sai ka manta da ubangijin naka. So kuma ake yi ubangijin ka ya zauna a cikin zuciyarka, domin tsarin Allah Maɗaukakin sarki cewa ya ka bauta masa har ka mutu, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta wa Allah har mutuwa ta zo maka. Saboda haka muna fata Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu abin da muka yi a cikin wannan Ramadan. Allah Maɗaukakin sarki ya sabar da mu, mana ya sa mu ɗaure har zuwa ƙarshen rayuwar mu muna aiki na gari. Wa bihadhal qadru kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.